أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المولى جل شأنه: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah madaukin sarki wanda cikin nufinsa da ikonsa da baiwa da ya mana ya tsawaita mana rayuwa, ya gwada mana wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi wacce take 11 ga watan 8 2024, daidai da nawa? 11 ne a watan 8 ne, 11 daidai da nawa na hijira? 7 ga watan Safar, 7 ga watan Safar. Allah muna roƙonka ka ba mu ruwan sama. Allah ka azurta mu da ruwan sama. Abubuwa yanzu ma wasu sun lalace ba za su gyaru ba. Allah kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amarin. Allah kawo mana ɗauki. Muna tawassuli da wannan zaman, Allah ka kawo mana ɗauki, ka ba mu ruwan sama mai albarka ya rabbal alamin. Na'am, 6 ga watan 8, 11 ga watan 8 ne ko? Safar, 6 ga watan Safar, 6 ga watan Safar, 6 ne? Oh. 7 ga watan, to 7 da 6. Na? To abun da ya gashi nan. Shi yasa ai kun kwanaki ma ca nai ba zan sake ma ambata shi ba. Tunda abun haka ne. Kaga yanzu a dan zaman mun nan sai ya samu ra'ayi daban-daban a kansa. Haka ne jama'a? To babu ma yajuzu min as-salafi. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار. نعم. قال مالك: أما ما بيع yo gashi ma ko kun san me ya faru? Ni kawai ina tafiya kan bahasina ne. Da na zo na manta da muna da kwante, kawai sai na ɗauki bahasin kan maju, shi yasa na zo da confident, wato a kansa muka kwana. To duk abin da ya same ku a nan kuka su kwa nemo. Qala malikun: man ishtara sil'atan min as-sil'i, wanda ya sai kaya cikin kayaki, ghazlan tufafi ne, au mata'an ko kayan sayarwa ne, au buƙatan min al-ardi ko kuma fili ne na ƙasa, summa ahdatha fi dhalika al-mushtari amalan, sai shi wanda ya sai filin, in fili ne, sai ya je ya yi gini, shine ahdatha fi dhalika al-mushtari amalan, sai ya je ya yi gini kan fili. Banal buƙata daran, ya gina wurin gida ya gina, au nasa ghazlan, to sai ka komawa manistara silatan mina silai au ghazlan kenan. Kun gane me nake nufi? Me nace? Yawwa, ai na san na'am din ne ga. Gazlan yana koma manistara silatan mina silai ghazlan aw mata'an, kaga sai kawo buƙatan min ardi, sai fara sharhantan buƙatar ardi tukunna, sannan sai kawo maganan bana buƙatan daran aw nasaja. Aw nasaja yana komawa kan gazlan ne, ko yayi saƙa zare da ya saƙa su suka zama tufafi, ko ya ɗinka, nasaja gazlan thauban, ya ɗinka tufafi. Sun maflasa, ya sayar ma da yadi ne ko? Sai ka je kai ɗinki ka mai da shi babbar riga. Ya sayar ma da fili ne, sai ka je kai gini a ciki. Yanzu kuna alhali duka babu inda aka biya, Ba biya kaya ba, ba biya fili ba. Don dama mutumin da yake da abu ne sai ya talauce ko sai ya tsiyace. Muna tare? To, ba yanzu kan ba a hadasa hadasan ba. Da fili ne kare. Ni na sayar ma Malam Hamza fili, ban biya ba. Na? Ai, bai biya ni ba. Bai biya ni ba, sai ya je ya yi gini. Mafhum? To, ya je ya yi gini, yanzu mun yi musharaka kenan akan fili. Yana da wani abu cikin fili, ni kuma ina bin sa bashin kuɗin fili. Ba mun yi musharaka ba? To, kuma duk abun da ya mallaka ya salwanta. Akwai wanda suke bin sa wasu basussuka kuma. Ni ma ko ina bin sa bashi na kuɗin fili na. Haka ne? Ba shi a kansa muke dama ai. To, ko kuma ya sayar min da yadi, ko na sayar masa da yadi, bai biya ni ba, sai je ɗinka shi. Mun yi musharaka. Summa aflasa allazi ibta'a dhalika, sai wanda ya sayan sai je ya iflasi, shine ya tsiyace. Faqala rabbul buq'ati, sai mai fili ya ce, ana akhudhul buq'ata wa ma fiha min al bunyani. To yanzu ni zan riƙe fili da gini duka. Fa inna zalika laysa lahu, to hakan bai da wannan dama. Shi mai filin ba, ni da aka na sayar masa fili, ban da dama in ce to yayi gini amma zan ƙwace duk har da gini, ba zai yiwu ba. Haka ne? Kuma haka ake a garin ku ai. Na? Haka ake kuma a garin ku ai, ba a ƙwacewa. Ko shin nake nufi. Walakin tuqawwamul buq'atu wa ma fiha mimma aslaha al-mushtari. Abinda za a yi, za a je a yi cinikin wuri ne yanzu, da ginin da ke ciki da filin duka, sai a je a masa kima, a ce to filin a yanzu zai kai kaza, ginin nan a yanzu zai ci kaza. An yi kima? To, in an je an yi kima, summa yunzaru kam samanul buq'ati, sai a duba to fili kuɗin sa nawa ne. Mafhum? Wa kam samanul bunyani, kuma ginin kuma shi kuma nawa ya ci, ginin da ya ɗora, min tilkal qimati, a wannan kuɗin da aka yi na general. Summa yakunani sharikani ko sharikaini fi zalika li sahibil buq'ati bi qadri hissatihi. Kaga sun zama me? Suna musharaka kenan. Wannan yana da kuɗin bululluka, wannan kuma yana da kuɗin fili. Wa yakunu lil ghurama'i bi qadri hissatihi, hissatil bunyani. To sai sauran masu bin sa bashi su su zo su riƙe ƙimar kuɗin gini, shi ko yana riƙe da kuɗin ƙiman filinsa. Yanzu in yana son filinsa, sai ya maida ma waɗanda suke bin wannan bashi daidai gwargwadon kuɗin gini. Shi dai wancan har yanzu ko sisi bai da shi, bai da tsuntsu, bai da tarko. Mafhum? To. Qala Malikun, wai har yanzu wannan ɗin Maliku zai tafsirinsa ne. Ka san ai wadata ne. Eh mana, ya yi gini, ya yi fenti, ya yi POP, ya yi kowane shekara na zuwa, ya zo ya ce a kankare duka. Ba wadata ba ce take sa wannan? Wani har kabari ya yi, ake zai tafi da shi. Ɗakin da ya ba filisin har ya tafi kabari, da yake ba wadata. Amma Maliku da yake yana da wadatan fikihu, wannan maganan gata a fili take, sai ya ce wai ga tafsirinsa. Qala Maliku wa tafsiru zalika an takuna qimatu zalika kullihi 1000, misali, zai kawo hadda kuɗi zai sama. Kaddara mu ce yanzu mu ce dukkan abun da aka yi ƙimarsa kullihi 1000 dirhamin ne wa 500 darahima. Sai ka ce wato dinari 1500 na dirhami. Fatakunu qimatul buq'ati 500 dirhamin, ka gani? Sai mu ce 1.5 ne. 1.5. Sai mu ce kuɗin fili 500,000, kuɗin gini da aka yi miliyon 1. Ya fita? Baka ji da ya tafsirin ba ya ƙara bayyana kuma? Sai ya ce wa qimatul bunyani 1000 dirhamin, kuɗin gini kuma miliyon 1. Fayakunu li sahibil buq'ati thuluthu. Kaga sai a ce 1 all over 3.
To za a ba wa mai fili ne. Wa yakun lil ghurama'i thuluthani, su kuma 2 all over 3 dan da ya rage sai a bawa wanda suke bin sa bashi. Ya ƙara kasaftawa. Qala Malikun wa kadhalika al-ghazlu. To yadda muka yi wa fili haka za mu yi wa wanda ya sai da yadi ma da aka yi ɗinki kansa. Wannan haka za a yi wannan lissafin. Wa ghayruhu mimma ishtabaha, da duk wani abu da ya shiga rikici a iri wannan al'amarin, mun kiyasta shi kan wannan kawai. Idza dakhalahu hadha, idan iri wannan rikicin ya shiga, walahiqal mushtari dainun, bashi ya zo ya hau kan wanda ya saya, la wafa lahu indahu, ba zai iya biyan bashin ba. Wa hadha al'amalu fi, haka ake kan wannan matsala. Qala Malikun, Maliku ya ce, wa amma ma bi'a min as-sil'i, amma abun da aka saida shi na kaya, allati lam yuhdith fiha al-mubta'u shay'an, wanda shi wanda ya saya bai yi komai ba, ya sai fili bai sa ko bulok ɗaya ba, wancan kayan yi aiki ne. Illa anna tilka sil'a nafaqat wartafa'at thamanuha, sai dai kuma an samu nan kuma wani abu, hanya ya bi wurin ko shi gaban gari ya riske shi, to farashinsa ya canza ba ranar da aka saye shi ba.
Wato duk abin da za a yi a yau ne za a yi masa kima.
Dai mana kimar yau za a yi, ba kimar ran da ya saya ba.
Na'am, ba cewa zai kawai na karɓi fili na ba.
A ba zai yiwu ba. Ai ana so ya shi ma ya ci riba.
Ci moriyar abin.
Yawa, da filin yana hannun shi yau za a sayar, yau zai sayar, nawa zai sayar? Kaga zai daraja, to da wannan darajan za a buga kimansa. Maluka ya ce to haka za a yi nan kuma.
Malam, da zai biya shi bashin sa ne kuma?
Ai ba bashi yake bin sa ba yanzu, akwai filin ai.
Ya saya bai siya ba.
Ai yanzu ai akwai filin. Yawwa, sai in kayan ba shi ne tukunna. Ka gane? Duk abun da aka sai da shi, ainin abun na nan bai bata ba. Ai yayi bayani a baya ai. In ainin abun bai bata ba yana nan, to tuqawwamu fi yawmihi, ranansa za a masa buga masa lissafi. Amma in ya bata, yayi bayani a baya, in ya bata to kawai ƙimar ran da aka saya za a yi. Amma in dai akwai haushi a hannu, ai zai iya kai shi kasuwa yanzu ya siya wani. Kuma in ya kai shi kasuwa sai ya ce to tun da kai ka kai shi kasuwa shekaru 2 baya ka sayarwa wane, farashin wane za a saya yau ko farashin yau? Shi kenan sai a masa farashi yau. Ai magana ce a fili. Tayyib. Fasahibuha yarghabu fiha, mai filin ma yanzu so yake ya samu kayansa. Gashi kuma wasu masu bin bashi su ma sun zo suna neman a basu filin. Ko? Wal ghurama, masu bin bashi, yuriduna imsaka, su ma so suke su damƙe wannan filin. Muna tare da ku jama'a? Fa innal ghurama, abinda za a yi a nan, su waɗanda suke bin mai fi wanda ya saya bai biya ban nan, za a ba su zaɓi su masu bin sa bashi, bayan an yi rabba sil'ati saman alladhi ba'aha bihi. Su zai za a ce yanzu kun sani me fili dai lalle kun kama shi a matsayin na wane ne, amma fa shi ma saya ya bai biya ba. In kuna son ku kama fili, to ga mai fili nan ku ba shi kuɗinsa. Kamar za su ya sabo kenan. Mafhum? Yanzu an ce masu bin sa bashi su riƙe filin, hadisin can da manzo Allah ya ce, wato mai sahibu sil'ati haqqu bihi yawma wajadahu. Ai hadisin ya tashi aiki kenan. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zama muflisi, sai kana da abu a hannunsa, kuma abun gashi nan a zatinsa akwai shi, to kai ka fi cancanta da kayan akan wasu. Kaga yanzu haka abun da ya faru kenan ana ai. Sai fili fa filinka ne. Ba za a ce eh kana bin sa bashin kuɗi wayannan ma suna bin sa, a'a, kai ka ai fili kake bin sa bashi kuma ga fili. Su kuma kaya ne ya sayar. Tunda ba kayan su suka bin sa bashin kuɗi. Kai kuma tunda kayan na nan a hannu, to kai kayan ka ka sani. Allah sa mun gane.
Kuma suna son filin su waɗannan.
Su kuma in sun ce eh mu muna son filin, sai ce to ku biya shi kimar yau.
Ƙarshen yadda ya sayar ba.
Yawwa, ga yadda ya sayar a baya, ya kuma ga fili yadda yake, shi ma so yake ya samu filin ma tukun yanzu. Yanzu matsalar ma ku kuka kawo mai matsalar. Da ba ku taso neman basussukan da kuke bin mai filin nan ba, tsakaninsa da shi kaɗai ne, wane eh tun da kuɗin na ya gagara ba ni takardun filina. Akwai wani matsala ne? To ku kuka jawo, to tun da ku kuka shigo kuna son filin, akwai wani abu da kuke so ku yi da shi, ko za ku yi gidan mai, ko za ku yi store, ko za ku yi warehouse, ku kuka san me za ku yi ko? Ku biya shi farashi yau.
To haka in yayi sa'a zai warware har ya samu wani abu.
Ai abun da ake bukatan ma ya samu wani abu. Yawwa, tun da filin a yau da ba wannan rikici tsakaninsa da wancan, karwa kasuwa zai kayansa.
A zo a saye shi da ƙimar yau. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, magana ce a fili. To ji Allah, ga wayannan matsalolin sai ku bar ni da 'yan mata suna tambaya ta, tana matsala da mijinta. Ko ai tambaya na gari mana. Haba jama'a, wannan wani abu ne irin wani abu ne haka. To ku ka bar musu filin. Ah, da an toshe wurin ba su samu daman shiga ba, za su sa zo. Ala ga mata malam, ni da ina zina amma yanzu na tuba ina gidan miji. Wannan wani tambaya ne ko dai bayyana fasadi ne? Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu ne, ko ba shi ba ne? To tunda kin duba, wa ya ce sai kin tona kanki asiri? Annabi ya ce Allah ya ce zan gafarta wa kowa illal mutazahiruna. Suka ce su al mutazahiruna ce wanda zai bi dare, duhun dare, ya saba wa Allah, sai da safe fito yana ga mutane. Ka gani? Tuba ke da Allah kai kayanki, yanzu kuma kin tuba tsakaninki da Allah, ki ci gaba da tubanki abunki, sai kin fallasa kanki.
Wani ma ya hararo wannan kuma
Warai kuwa, kuma zai gane muryar matarsa.
Yi ƙwarai kuwa.
Wallahi zai gane. To haka ne?
A'a,
A'a, amma dai misali tunda mace ce ta ce yanzu ta yi aure, da ta yi amma ta daina, mijin ba zai gane muryanta ba? In da can ya aure ta mumina, kallon me zai mata yanzu?
Wani wasiki
Sai dai dama duka hakan suka haɗu su ma. Shi ma ce eh to ni ma na yi amma na tuba, ba shi kenan ba. To mu je.
Wata zai haɗu.
Eh, yukhayyaruna bayna an yu'tu su bawa rabbal sil'ati mai kaya athaman alladhi ba'aha bihi wala yunqisunahu shay'an. Kun gani? To amma nan akwai wani abu, abin da ya shara akan shi, su biya shi kuɗin sa na da. Ba ku harari haka ba? Na'am. Ba ku ba, na'am. Kenan zai zama can mu muka yi kuskure. Abin da muka fara faɗan nan, in mun tafi kan doron abin da yake rubuce, a biya shi kuɗin da ya saya shi da. Su kuma wataƙila kuɗinsu ma ya fi ƙarfin filin, su riƙe shi a farashin yau, kaga sun samu ƙari kenan. Ko ba ku gane ba? Na ya fi maka ko? Yanzu ya fi ma dai. Kun ji? To amma in mun duba yadda wannan rubutun da yake, sil'atar samanin ladhi ba'aha bihi yawma ba'ahu kenan. Na mu je dai, wala yunaqisuna shay'an wa baina an yusallimu ilayhi sil'ata, ko kuma su ce sun bar mai kayan, wa in kanat sil'atu kan naqasa samanuha, don zai iya yiwa duk biyu, both side ne, zai iya yiwa kuma ai wurin yanzu lalacewa yayi, farashin sa karewa yayi, to nan kuma ya zai ko fallazi ba'aha bil khiyar, to wanda ya nan kuma yana da zabi yanzu shi, in sha'a, in ya ga dama, an ya khudha sil'atahu, ya karɓi kuɗin sa, wala tiba'ata lahu min shay'in, ba bashi, min mali gharimi, yanzu bai da bashi tsakaninsa da wanda yake bin sa bashi. Fadhalika lahu, yana da wannan daman. Wa in sha'a, in ya ga dama, an yakuna ghariman min al-ghurama, shi ma ya dawo ya shiga sahun mabiya bashi. Wallahi ni inda ni ne shi zan karɓi abin da na samu kawai na yi gaba, ko ba haka ba? Wato abin da shari'a take dubawa, har ya cutu ko ya cutar da mai filin ne. Tunda sun kulla ciniki da bai samu daman biya ba, in fa fili ya ƙara farashi, ya ce zai riƙe shi a farashi yau, wancan ya cutu, ko da ko bai bashi kuɗi ba. Kun fahimta? In kuma filin tauyewa ya yi, sai ya ce to ga kayanka, ya cuciwa, ya cuci mai fili.
Ya cuci mai ƙwarai da gaske.
Abinda shari'a take hararowa kenan. Ita shari'a tana da zurfin nazari, ba irin namu ba ne. Don ku kawai mun yi lissafin karuwan kuɗin fili ne, ba mun yi lissafin farashinsa kuma zai iya karyewa ba. Za a iya yiwa an yi flyover ta wurin, ba kasuwa ta wurin ma. Yanzu shagunan nan na mana na getirin nan, ai farashinsu a da ya fi na yanzu kima.
Haka ne.
To ba ku yi wannan tunanin ba?
Gaskiya ne.
To in nan ne kuma dafa yanzu ya za a yi? Wato ita shari'a tana da hangen nesa sama da mu. Mu kawai riba ka muke kallo, ba mu duba cewa zai iya yiwa wuri kuma cikin birni ne, amma wurin farashinsa ya sunkuya kuma. To mu je. Ya dawo cikin mabiya bashi kawai, yuhasu bi haqqihi, shi ma ya zo ya matsa, ya takura, ya nemi haƙƙinsa cikin su.
To, kaga in nan in wurin faɗuwa yayi, ya nemi farashin rannan, shi so yake yanzu a taƙaice ya ɗan ɗaga darajarsa. Tunda cinikin da suka yi rancan miliyan 5 ne, yanzu wuri ya sun ya dawo miliyan 3. Kun gane? Sai ya ce a biya shi miliyan 5 na da. In kuma yanzu wuri ya dawo miliyan 10 ne, sai ya ce to a bani farashi na na yau. Ko kuma ku masu so miliyan 10 muka yi, ku bani miliyan abun nan miliyan 5 ne, amma kun san yanzu filin ai ya ma wuce miliyan 10, za ku ba miliyan 10? Eh, ga miliyan 10. Su kuma sai su kasa shi a kasuwa, wataƙila masu ci riba. Shine kawai nan ne za a duba kenan, la darara wala dirara. Tayyib.
Wani zai karɓi kayansa shi ya sayar kenan.
Yana da wani zaɓi ne. In ya ga dama ya ba su zaɓi, ku ban kayana, ni ma ina bin sa, ko kuma a'a, ni da ku duk bashi muke bin sa.
Saboda ya ga ya
Ko ba haka ba? To saboda haka yanzu in kuna son fili, ku bani kuɗi na, ko kuma ku ɗau fili, kaga mun yi musharaka kenan a cikin raba bashi. Allahu ta'ala alam.
Dole dai.
Wala ya'khudhu sil'atahu fa zalika lahu. In ya ce ba zai karɓi filin ba ma, to yana da wannan dama ya ce kuɗi yake so yanzu. Mafhum? Qala malikun fi man ishtara jariyata, wanda ya sai baiwa, aw dabbatan ko dabba, fa waladat indahu, sai ta je ta yi haihuwa gunsa, summa aflasa al-mushtari. Ka sai dabba baka biya ba, kuɗi sun gare ko kuma ta haihu, shari'a za ta hangi nan, kaga akwai karuwa ai. Yawwa, inda ta karye kuma ma za akwai raguwa, mun duk sai an duba.
Allah.
Sai ce to yaya kenan yanzu, gashi dai kan mun yi cinikin dabba baka biya ni ba har ta zo ta haihu, saniya in ta haihu kaga dan ƙaramin ma yanzu yana da farashi mai kyau sosai. To yanzu ya za a yi? Fa innal jariyata aw dabba, in baiwa ce ko dabba ce, wa walada halil ba'i ne. Na'am, ga wanda ya saya ne. Da misali, waye mai kayan ne?
Zai dawo da tinkiyar kenan.
Ka sayar ko baka sayar ba? Me kake bin sa yanzu? Kudi. Dabba ta je ta haihu, dabban da ɗan duk nasa ne, duk nashi ne. Abinda za ka mayar ma da kuɗi in yana da su.
To,
Ko yawwa, in ba kuɗi kuma fa a bashi uwa, shi kuma ya ci riba wannan ɗan jinkirin.
kuɗi. Yanzu dai
Amma ku fa 'yan kasuwa ba ku yarda da wannan, ya ku cewa ai ya riƙe kuɗi na, da ya bari na juya su. Amma dai mu je mu gani tukunna. Illa an yargabal ghurama'u, sai dai kuma in akwai wasu tsofin masu bin sa bashi kuma sun so wannan fi zalika, nan ma akwai abun dubawa. Fa yulqunahu haqqahu kamilan, su ba wanda ya sayar masa wannan dabbar cikakken haƙƙinsa, su kuma suna son dabbar. Wa yumsikuna zalika, sai su karɓe dabbar su. Har yanzu dai har yanzu dai dan da riba ne gare shi.
ɗan dai ba zai biyu ba. Wato ko da filin ma dai ƙaruwar ina ga ta mai bashi ne dai kenan. Ta wani.
Abin da ya sa ɗazun aka ce na ƙasa ko ƙaruwa. Idan ka ga an ce an bi ta ƙaruwar zallanta, aka ce a bashi farashinsa na yau, a bashi farashinsa na yau, to waɗanda suke bin sa bashi, shi ɗin bai ci riban kasuwar da suka yi ba gaba ɗaya, ko ba haka ba? Gashi kuma yau an zo an sa shi ya biya, da ya biya ran da ya saya zai ci wannan ribar ko ba zai ci ba? Zai ci. To yanzu ya same ta, me ya jawo mai? Kuma ita shari'a ba ta duba wato riban nasi'a. In mun yi garaje a wurin sai riban nasi'a ya shiga. Wato abun da ya sa yanzu zaka biya farashin yanzu saboda da baka biya ba ne. Kun tuna haka ko baku tuna ba? Saboda baka biya tun ɗazu ba. Da ka biya kam wa zai shiga haƙƙinka? Babu. Amma tun da baka biya ba, to yanzu farashin ka ya ƙaru, riban nasi'a ya shiga ko bai shiga ba? Kun harari haka ko baku harara ba? A ku ja ne. So muke dai abun ya fita sosai, kada ya zama mu dora shi kan kuskure, duniya tana jin mu. Kun muwafaka?
Ni abin da ban fahimta ba,
Akwai abun da baka fahimta ba a magana nan?
ai wato yanzu shi wanda ya sai da tinkiya na sai.
Mai da ita kan asalin matsalar shi sai fili.
Eh, ita ce fili shi ne zan abin sosai.
Wannan kiyasi Maliku ya yi kansa.
Ita tinkiya na sai da ita ta je ta aihu a hannun wancan. Yanzu sai na nemi kuɗi na bai dawo min da kuɗi ba. Babu. Yanzu sai na ce zan kamo tinkiya. Yanzu na tashi tinkiya kaɗai zan kamo ba ƴarta.
Eh mana.
Ta zama ribarsa.
Eh.
To shi kuma shi ne muka mai da ita kan fili. Yanzu na
Ha, ba ita za mu mayar kan fili ba, filin haka yake ai.
Na'am.
Ɗazun ai aka ce ko ƙaruwa ko raguwa.
Yanzu shi fili yanzu mun yi misali kamar yanzu shagunan filin nan.
Ina da shago biyu a wajen. A wancan shekarun da zai kai miliyan 5 5 kaddara. To a yanzu kuma ba zai wuce uku ko huɗu ba. To yanzu sai in na je
Kuma kana bin wani bashin ka sayar masa shago bai biya ka ba.
Na biya sayar masa shago bai biya ni ba a wannan wajen. Yanzu idan na je shi kuma bai da abun biya ɗin.
Yana da wasu kuma masu bin sa bashi.
Yana da wasu masu biyan sa bashi su.
To yanzu kai mai bin sa kuɗin fili da masu bin sa wa'ancan basussuka.
Na'am, mun je mun haɗu kan shago.
Kun haɗu kan shago, kowa yana neman kayansa.
Sosai.
To yanzu kai kake da khiyar.
Na'am.
Kai da ka sayar masa farko, su ka ai yanzu wasu harkoki ne suka shiga tsakaninsu, suna neman wurin dafawa ne kawai suka kama wannan.
Suka kama.
To kai ka fi cancanta yanzu da shagunanka.
Shaguna.
Ka fahimta?
Eh.
Ka riƙe su shagunan nan akan ranan da ka sayar masa su.
Na'am, akan ranar da.
Don abinda zahirin abinda ya rubuta kenan nan.
Sai ɗauke su akan biyar ɗina.
Kwarai da gaske.
To su kuma sai
Illa an yargaba fihi. Suka ce kai, shagunan nan yanzu kam irin karuwa suka yi kenan. Ai kaga in karuwa suke ne kake neman ai farashi yau, in kuma raguwa suka yi farashin jiya kake so, ko ba haka bane? To shi yasa shari'a ta shiga tsakani. Yanzu aka baka zaɓi, in kana son kayanka ka karɓe shi a farashin jiya, a farashin jiya, a farashin jiya za ka karɓa. Yawwa, saboda su wa'annan gurama din in sun zo sun karɓe shi a wannan farashin, shi kuma wannan in da akwai canjin su banda shaguna ma zai iya yiwa ma kuɗin su yafi haka, ko ba haka ba? Sai su buga lissafi, to yanzu mun karɓe su akan miliyan 5 5, kuɗin mugunka miliyan 8 ne, shagunan nan yau kuma za su kai nawa? Za su kai goma goma misali. Misali kaga kenan shi ma za a ba shi canji kenan. Shi wanda ya sayar ba zai samu wani abu ba ne? Na an rage masa bashi Don su takwas suke binsa, shagunansa sun biya su biyar, saura nawa?
An rage ƙwarai kuwa.
Uku. Haka ne? Farashinsa takwas ne. Yanzu ba su shi bai samu raran miliyan 3 ba sama? To kaga shi ya karu, ana neman sa shi ma yadda zai daga ne.
Na fahimta.
To kaga misali yanzu in maganan tashin farashi kenan, sai mu haɗa shi da dabba.
To yanzu in ya karɓo takwas ɗin nan, ni kuma kaya dama na wani mun yi ciniki da shi a biya.
To.
Yanzu sai ya ware uku sai zai ware biyar ɗina kenan.
Da dama mana.
Na'am.
Eh, dama biyar ɗin kan biyar ɗin kan yanzu zaka samu. Sai dai in ka ce ni fa shagunan nan ina son su yau, to duk sanda ka ji kana motsin kasu su kuma karuwa suka yi.
Sosai.
Dimo sun kuya sai ka ci farashin jiya kuma. Haka ne ko ba haka ba? Modibo en ɗon gondina muna tare ne a masallacin ko kuma a fahimta na?
Da abin da nake zato ne da na je ni Sai in ajiye shi gefe.
To ya isa kama. To.
Sai in je mai magana da su sai in karɓi takwas.
An gane ba. Ha, to shi yaushe zai shi wanda kuka sayarwa kam sai Allah ya lalace shi kenan.
Bai biya ni ba, bai biya ni ba.
To kaga in kai haka kuma ya zama riban nasiya.
To.
Yawa, riban nasiya ce. Me yasa bai biya ba? Shi yasa ya rasa wannan. Haka ne?
Yawwa.
Riban nasiya kuma ta shiga ciki. Yawa, ya ka karu da shi don bai biya ran nan ba. Haka ne? Riban nasiya kenan ta shiga ciki. To Allah ka sa daidai muka yi. Ta muje babun ko ma ya juzu min salafi, abunda ya halatta a ɗauki bashi, ya halatta a karɓi bashi. حدثني يا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي رافع مولى رسول الله. Wannan jakadan nan Abu Rafin, ko ku ce Abu Ibrahim ko Abu Sabit ko Abu Hurmuz, duka sunansa ne. Abubuwan da yawa da suka faɗa kan shi a kansa. Ibn Abdul Barri ya ce ashharu ma qila fihi ismu Aslam al-Qibti, mutumin Masar ne asalinsa, cikin Qibtawa Masar yake. Ya zo ya musulunta, ya zama khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya ruwaito cewa manzon Allah fa bai daura wa Maimunatu bintul Haris ba yana harami fa, bai shiga harami fa ya daura auren nan ba. Hadisin da ya zo cikin Tirmidhi kenan. Ibn Abbas a Bukhari ya ce ya daura auren Maimuna yana cikin harami. To ya za ku yi? Bukhari ya ruwaito daga dan Abbas, annabi ya daura wa Maimunatu bintul Haris aure cikin harami. Ya yi niyan harami, aikin hajji ya daura aure, kuma ya ce kar a daura aure cikin harami. Ba kuma gwamnatin Najeriya ba ne, A sa doka a taka. Annabi ba haka yake ba. Haka ne? To, Tirmidhi ya ruwaito ta kan Abu Rafi'in, ya ce ni ne jakada tsakaninsu. Sai malamai suka ce to, wa rubbama ya'ridu lil mafuqi ma ja'aluhu musawiyan aw quddima. Ai akwai wata ƙa'ida, wanda ya zama sama kamar Bukhari, don saman Tirmidhi yake a mustawa ilimin hadisi, zai iya yiwuwa wata rana Bukhari ya ruwaito abu, Tirmizi na ƙasa da shi, duk da yana sama da shi, Tirmizi ya ruwaito abu da shi da yake ƙasa, sai ya zo ya karo da na Bukhari, a kuma gabatar da na Tirmizi kan nasa. Haka ne? Don duk addini ba nasu ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To, Tirmizi ya faɗi wannan, Suyudi ya faɗi wannan cikin Alfiya tasa, muqaddima a cikin Ibnu Salah a muqaddima na ilmul hadis. Shi ma Allami na Ibnu Abdul Bar, wannan na Qurtubi Annamiri, shi ma ya faɗa shi ai zai iya yiwa, babu mamaki ba ne. Abin da ya sa ma yanzu dalilai guda biyu. Ibnu Abbas yana yaro ƙarami lokacin, baya wurin, ga kuma shahidul waqi'ati. Shi Abu Rafin cewa wa ana safiru bainahuma, magana wa za gabatar? Wanda aka bashi labari ko wanda yake da ni aka yi, ni ne na yi abun? Annabi dab da a shiga harami ya daura auren. Kaga akwai dan alaman shubuhar za a iya cewa cikin harami yayi, wanda shi Ibnu Abbas bai riski wannan ba, shi kuma Abu Rafin ya riska. Saboda haka yanzu za a gabatar da hadisin Tirmizi ne akan hadisin Bukhari a nan gun. Allahu a'lam. Shine rubbama ya dal mafuqi ma ya dalu muqaddima.
Satin ma ko sa turare gab shiga.
Madalla, wani kuma ce ya sa cikin harami, saboda yin abu kusa da boda, a ya ce cikin boda aka yi shi, yakan hukunta wannan. To lalle manzo Allah bai daura aure ba cikin harami. Hanawa ya ce duk mutumin da ya shiga harami ba zai daura aurensa ba, kuma ba zai karɓa wani aure ba. Haka ne? To ya za a yi ya hana yayi, alayhi salatu wassalam. To an yi wani abu ma nan gun. Hadisin nan na Abu Rafi a nan ya ce aslafa Rasulullahi bakra. Hadisin nan yana bayyana kyan halin annabi da ɗabi'an girmarsa. Manzo Allah ne ya ciyo bashin raƙumi, sai aka kawo wato raƙuma na hadaya, aka kawo sowa da manzo Allah su manya-manya, shi kuma ya karɓo saurayi, ya karɓi bashin saurayin raƙumi ya sai dai bukatansa. Faƙala Abu Rafin, Abu Rafin ya ce fa'amara ni Rasulullahi, da raƙuma suka zo na sadaka ko na hadaya, manzo Allah ya umurce ni an aqdiyar rajula bakrahu. To muƙaddara wannan raƙuman ganima aka kawo su, to manzo Allah yana da kaso cikin ganima. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi, a kaso na biyu waye ne? To kaga yana da dama ya ɗauka cikin rabonsa ya je biya bashi. Haka ne? To ya za mu yi da hadisan hana karɓan bashi? Ko babu? Bazzar ya ruwaito hadisai rututu, annabi ya hana karɓi bashi.
Ba na takura ba kenan.
Wato ya hana masu wanda za su karɓa ba za su biya ba. Wa ya gaya muku? Da haka ne na duk sai mu naɗa taburman ma nan. Na manzo Allah ya hana karɓan bashi ga mutumin da ya san in ya karɓa ba zai biya ba, saboda kar ka zaci ba za ka biya ba, da ladan ka za ka biya. Biya za ka yi, na aljihu ne kawai baka cire ba, amma za a cire ma cikin lalitarka ta ayyukan alkhairi a biya. La haula wala quwwata illa billah. Sai manzo Allah ya biya, ya ce ka je ka biya shi. Abu Rafin ya ce na je na yi ta yawo ban samu kwatankwashin wanda annabi ya ranta ba, illa jamalan khiyarar raba'iyyan, manya manya katti katti na samu, alhali shi kuma ya karɓi saurayi. Abu Rafin ya ce faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo na shi ya Rasulullahi babu kwatankwashin wanda aka karɓa, duk wanda aka bashi ciki ya ci riba. Sai manzo Allah ya ce atihi iyahu, je ka bashi su din zaka bayar, iri wayannan ne zaka bayar. Ya ce fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an. Ya ce mutane mafi zababbun mutane, mafi kirki a cikin mutane, wanda in ya zo zai biya bashi har da ɗoriya zai. Wato kenan ka karɓi bashi kai karamci zaka cin biya, muddin ba sharaɗi ba ne.
Muddin ba kun yi magana ba ne, muddin ba al'adan garinku duk wanda ya karɓi bashi in ya zo biya he ya ƙara wani abu ba ne, to shi ya haramta na banki,
Saboda wannan yarjejeniya.
saboda wannan yarjejeniyar da suka sa. Da za su baka kuɗi ka je kai kasuwancinka, in ka ji daɗi ba ka ba su wani abu ba. Ka gani bature ya ce kai,
In baka bayar ma ka tafi dai
eh mana, eh bature ya ce to ya za a yi business. Ka gani a wannan sharaɗin kawai shi bata shi. Kukar ga miliyan 10 ka je ka juya, ya je ya juya ya samu riba. Shin shi in mutumin kirki ne ya zo ba za a ba su wani abu ba? Wallahi ya ba su ma sama da interest za su karɓa. To musulmi yau kuma wa tun mun zama yan interest. Haka kawai mutum ba zai dai ɗauki kuɗi ya baka ba, yana da wahalan gaske. Kun san me yasa? Ba a biya, cinye kuɗin ake yi, ko sai ya karɓi kuɗin ya yi ƙarfi ya yaƙe ka. Ana yi ko ba yi? Da kuɗin ka ya karɓa ya je ya harka ya yi ƙarfi ya zo ya nemi karye ka kuma. Shi yasa sai kowa ya kama hannun shi aka rige kayan shi. La taj'al yadaka maglulatan ta daina aiki. La taj'al yadaka maglulatan ila unuka wala tabsutha wa taquda maluman. Haka ma Allah ya ce kar ka ba da duk abun da kake da shi, zaka waye gari kana bara,
Ka riƙe.
zaka yi nadama. Kar kuma ka riƙe shi kaf haka, kai ma naka zai kare kuma ka koma mutane su hana ka. Wannan ya fi ma kana bayarwa yana dawowa.
Wabtaghi bayna zalika kenan.
Eh mana, ka bayar, bayarwa shi bai taɓa jawo asara ba, in dai ɗayi batan bihi nafsuhu ne. Yau ɗin nan duk wahalar da kake ciki, da Allah zai ma arzikin 5,000, ka kashe 4,000, ka ga wanda ya fi ka wala ka bashi 1,000, ka gani mai Allah zai ma. Insha Allah sai Allah ya ma dalilin 10,000. Man jabil hasanati, sai dai rai ba da sai ai bukatu na sun fi 5,000 din. Shi wa gama dama he an gama duk buƙata ake ba wani. Ita to ni ma ai wannan 5,000 ma yana bukatanta. Ba da ka ba da wani abu mana ka gani.
Kotu.
Anfiq wala takhsha min zil arshi. Ku ƙara samun hadisin. Anfiq wala takhsha min zil arshi iqlala. Haka hadisi ya ce. Ka bayar kar ka ji tsoron talauci daga mabawashin al'arshi. Ka bayar kar ka ji tsoron me? Talauci. Don shi ba talaka ba ne, mai arziki ne, karimi ne. Kun ji dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. A bayar wani kuma da bi bashi, ya bi manzo Allah bashi, aka ci sai ƙarshen wata. Manzo Allah ya je karɓi bashi sai ƙarshen wata. Haka kawai wata rana ga manzo Allah ya fita da sahabbai, kawai sai ketowa manzo Allah kan hanya. Yana zuwa kuma ya tsaya gaban shi, ya ce ba za ka taka ɗaya ba sai ka ban kuɗi na. Manzo Allah ya ce ajalin da muka yi bai ba, ya ce haƙƙina ne ko ba haƙƙina ba ne? Ina da iko in karɓi kayana ko ba ni da? Ya ce kana da. Manzo Allah kuma bai fita da komai ba. Ya waiwaya gun sabo ya ce akwai wanda yake da abu kaza ci na karɓa gun shi. Suka ce akwai. Me kake so kai ya rasu? Ya ce ina son bashi haƙƙin. Sai ce suka ce ba za ka biya shi ba sai ajalin yayi, wato don a gwada mai hankali. Manzo Allah ya ce a ba haka ake yi ba. Abinda kawai za ku mini nasiha da ni da shi duka, shi ku ce masa ba haka ake ba, bari ake sai ajali yayi. Ni kuma ku min nasiha da in ba da haƙƙin da ke kaina. Sai wani shi ya Rasulullah gashi nan ga adadin ya Rasulullah, sai ya karɓa. Aka ce a mayar mai, aka bashi. Sai ce akwai wanda yake da dirhami 5 cikin kunnan? Suka ce na me? Ya ce kun ga kun daka mai tsawa akan haƙƙinsa, ransa ya bashi, mu bashi wannan don ya sanya mai rai. Wala suka bashi dirhami 5 baya wancan da aka yi. Kaga bai nuna cewa wannan riba ce. Kun fahimta? Manzo Allah ce husnul ne, husnul khuluq ne wannan. Kun fahimta? Kun san ko wancan mutumin ba musulmi ba ne, dalili wannan waƙiyar ce musulunta. Da mu ne sai mu kore shi. Wala wani in ya raka mai harara, wulaƙanta zai wulaƙanta hannunmu sosai. Shugabanmu ne wanda yake da girma a cikin ranmu, a masa wannan wulakanci. Kama isa. Ai kuɗi shine kuɗin naka, haƙƙin maka ba za a baka ba. Kuma sai duk inda zaka je ka je, ba inda zai je. Fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an. حدثني عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن مجاهد أنه قال استسلف عبد الله بن عمر.
min rajulin darahima. Wani ya zo ya karɓi bashi, Abdullahi ibn Umar ya karɓi bashi gu wani mutum na wasu kuɗaɗe. Summa qadahu darahima khairan minha, sai ya ƙara mai kai. Ya karɓi 10,000 ya biya 11,000. Me yasa ya biya 11,000? Ba sharadi suka yi ba. Ɗayi batan bi nafsahu ne, ya yi haka cikin daɗin rai, shi ya so kuma ya yi, ba wancan ne ya ce masa in na baka 10,000 sai ka biya ni 11. To shine matsalar kawai sharaɗin nan. Faƙalar rajulu, mutum ya ce, ya ba Abdurrahman, hadhihi khairun min darahimi allati istaslaftuka. Ai kuɗin ya fi haka ka bani, na baka dirhami 10 ka mayar min dirhami 12. Faƙalar Abdullahi ya ce, kada alimtu, a sane nake, ina sane nai, walakin nafsi bidhalika tayyiba, cikin daɗin rai nan abun ba tilasta ni kai ba. Faqala Maliku, Maliku ya ce, la basa bi an yuqbada min man uslifa shay'an min adh-dhahabi aw al-warqi aw at-ta'ami aw al-hayawani mimman aslafahu, wa dhalika afdalu mimma aslafahu. Ba laifi ba ne don ka karɓi bashin abu, ran da zaka biya ka kai kari kan shi, ba laifi ba ne. Amma idza lam yakun zalika ala shartin minhuma, in ba su sa sharadi ba, sharadi ne kawai ke bata shi. Aw adatan, ko kuma al'adan garin haka yake, duk abun da ka karɓa haka suka sha doka, kowa ya tashi ya samu shi haka. Duk abun da ka karɓa ran da zaka biya, al'adar wurin ne sai ka ƙara. To kaga al'adar wurin ya ci karo da addini, saboda haka sai a bar al'adan ayi addini. In kana zalika ala sharrin, duk abun da irin wannan aka yi shi kan sharadi, aw wa'ayin ko alƙawari, aw adatan ko al'ada, fa zalika makruhu wala khaira fihi. Maliku ya ce wannan abun ƙi ne, abun ƙi wato ƙyama, ba maganar makruhi ake magana nan ba, ba istilahin fiqhu ba. Wala khaira fihi, babu alkhairi. Wato abun da aka gwada mana jama'a nan, duk dukiyan da mutum ya tara ta ba ta halal ba, ba alkhairi a cikinta. Komi yawanta kuma ba ta da alkhairi, ba albarka ciki, ba zai samu nutsuwa ba, ba zai samu jin daɗi ba. Bayan haka kuma hisabi mummuna na jiran shi. Kaddara ma ya ji daɗin na wanda suka karanta wani za ka ga mutum ya yi iri wannan dukiyar, ya tattara haram da halal, ya haɗa, ya garwa, ya yi kuɗi sosai, duk mutane suna magana kansa. To hawan jini ya shigo ciki, shuga, ulcer, kun gane, da wasu cututtukan nawa da ka sani ba. Kullum yana hanyar asibiti, ana haka ana haka, ƙarfinsa ya ƙare, sai karyewan tattalin arziki ya zo, bai mutu ba tukunna, sai abin dinga yin baya, ya sai da wannan kadaran ya biya buƙata, ya ɗauke shi ya kai shi asibiti a waje, ya kashe kuɗi da yawa, ba a samu sauƙi ba, a kuma tafiya wani gaba ba a samu, kuma bai mutu ba. A dawo gida a ce wannan abun yanzu kan sai dai a yi gargajiya, a yi ta gargajiya, abun bai wuce, sai dai a yi addu'a, sai yanzu ne za a yi addu'a. Wannan abun yanzu sai dai a koma addu'a, roƙon Allah kawai. Kun gane? Wato aka sa Allah akhiru ma yurtaja bihi. Sanda aka gama yawon duniya kaf, wanda za a yi tsammani gunshi a farko a samu nasara, ba a yi ba, don saboda bai da alaka da Allah dama. Wancan zalunci zai hana shi yin alaka da Allah.
Amma karamakallah, a kai shi Germany, akwai ƙwararru a can.
Eh, aka je Germany sai ba a samu dacewa ba. Don yana faruwa a je Germany a dawo ba sauƙi. Ya ce yana nan yana kwance yanzu sai dai addu'a. Yanzu kam sai dai addu'a. Ka gani? Wanne? To ina albarka a cikin dukiya? Babu albarka. Zalika la khaira fihi, Maliku ya ce, rahmatullahi alaihi. Qala Malikun wa qala wa zalika, me yasa na faɗi wannan inji Imam Malik? Anna Rasulullahi qada jamalan, ai manzon Allah da ya zo biyan bashi ya biya jamalan ne raba'iyan khiyaran, da ya zo kuma babban raƙumi ya biya zaɓaɓɓe a cikinsu, makana bakrin, kuma a madadin a gurbin wato saurayin raƙumi istaslafa wanda ya karɓi bashinsa. Wa anna Abdullahi Ibn Umar, ganan Abdullahi dan Umar shi ma istaslafa darahima, wancan raƙumi ne, wannan kuma kuɗi ne, ya karɓi dinarai, ya karɓi kuɗi, fa qada khairan minha, da ya tashi biya sai ya biya sama da abun da ya karɓa. Fa in kana dhalika ala tibi nafsin, in dai an yi haka cikin daɗin rai, min al mustaslifi, ga wanda ya karɓi bashi, walam yakun dhalika ala shartin, hakan bai kasance sharadi tsakanin su ba, wala wa'ayin, ba alƙawari ba ne, wala adatin, ba al'adan gari ba ne, kana dhalika halalan la ba'sa bihi. Yace wannan ya zama halal, babu laifi ciki. Zai yi mu wuce ko mu aje ana na minti 2?
Eh, mu tashi kawai mu yi addu'a na Allah ka.
Sai akwai tambaya kan
To, bismillah mana Adam.
Abin da ya shafi zuwa roƙon ruwa ɗin nan.
Na'am.
Akwai bayanai da suka gabata a Risala Samarudani na cewa a canza riga, kar a sa turare. Shin hadisai suna goyon bayan hakan ko dai haka ya?
Ban jin abin da mai Samaruddani ya ce yana cin karo da hadisai. Ba na jin wannan, domin lokacin da ya Samarudanin nan ba gurɓace ba. Hijira tana shekara nawa ya yi Samaruddani? Shirye min shekara dubu abun nan 900 da wani abu yanzu. Na? Hijira tana shekara 900 ya yi shi. A tana shekara yau dai shekara 900 ne da wallafa littafi.
Da yin Samaru Dani.
Eh, shekara 900. Eh. Shi yasa littafin ba a samu wani littafi ƙarami makamancinsa da aka sharhance shi kamansa ba. Yana da sharhi ya fi 100.
Samaru Dani.
Eh, yana da wanda suka waƙe shi waƙa sama da 100. Baituka, littafin kaf ka dace shi da baituka. Mu ne nan da yake ba karatu muke ba. Yanzu kamar Murtaniya, to Samarudanin za su fara haddan Ƙurɗubi, wannan Ƙurɗubi Uddari almurtajin wasu basan Gaffari, shi za su fara hadda a fiqhun Maliki. Daga shi sai Ibn Rushdi, akwai wani littafi Ibn Rushdi, baituka ne. Sai Siraju Salik da Mala Bakar Muktar ya karanta kwanakin baya can, mai baitukan nan. Duka wannan hadda suke yi da allo. Idan suka gama sai su shiga Risala na Ibn Abi Zaid al-Qirawani. Wannan a marhala sanawi kenan, yan sakandare ne suke yi. Risalan duk aka waƙe ta, sai su haddace. Wannan a babin fiqhun Maliki. In an koma nahau, suna fara da Jurumiya ne, akwai wanda suka waƙe ta ita ma, sai su haddace Ajurumiya. Daga Ajurumiya suna haddace, akwai wani littafi ana ce mishi Qatrun Nada wa Ballus Sada, shi ma wanne ya waƙe shi, sai su haddace Alfiyan Dan Malik, sai su haddace Alfiyan Dan Mu'ti. Wannan duka a marhala ce ta sanawi, dan sakandare ne yake da wannan. Nan Murtaniya, ba wani wuri ba, haka suke a Mali. Yammacin Afirka nan ba inda ba a karatu sai Najeriya. Bari ga muku gaskiya, karatu suke na gaske. Wannan fa a nahawu. In an koma lugha, daga Bana Su'adu za su fara. Akwai wani littafin lugha, Bana Su'adu. Daga Bana Su'adu sai su yi Burdatul Madihi, duk ana maganar lugha. In an gama sai a yi Ishiriniya. Daga Ishiriniya sai a yi Mu'allaqatu Sab'a na Shu'ara'ul Jahiliya. Daga shi sai a yi Maqamatul Hariri. Duka wani ababin lugha ne. Kun fahimta? To, in an koma babin usul da qawaidul usul, nan kuma suna littafai manzumai, waƙe-waƙe ne, waƙe-waƙe ne. Shi yasa za ga in mutumin su ya fita ya gama secondary school, duk jami'an duniya da ya je sai dai zama malami. Walad Daddau ya asasa wata makaranta a Nouakchott a cikin Murtaniya, kusa da Shanatika, wato markazin Shankitiya. Ya ce wannan jami'ar tawa, duk mutumin da ya gama digiri a cikin makaranta ta, kuma tun ranar farko ya shiga, shekara 17 ake yi, ya ce to sai an auna shi da doktor 40 na duniya ana wasu garuruwa. Wala ka ci. Ya ce yadda na tsara wannan makarantar, in ka gama jami'ar, ka gama, to kana da license digiri, first degree, to kana daidai da doktoci 40 ne a wasu ƙasashe.
A wani ƙasa ne wannan?
A Murtaniya. Murtaniya.
Ko Mauritania?
Murtaniya ga sunan border Niger ne. Dokta fa ba 10 ba, 40, saboda duk musulunci zai zama a kanka ne.
Yanzu kenan a taƙaice wannan turare menene kuke
Abun da shi mai Risala ya faɗa akan maganan fita, in ka koma Mudawwana Fiqhul Maliki wa Adillatiha na Malikiya, wanda shi kuma yana kawo dukkan tafasil na mazahibul arba'a, ya faɗi sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fita neman istisqai. Ga hadisan suna na rututu a dukkan littattafan hadisai, akwai kitabul istisqai. Ka fahimta? Hadisai ne suna magana akan manzo Allah yadda kita baya fita da alfahari, domin ba mahallinsa ba ne, mahallin kaskantar da kai ne. Ruwa, qul ara'aytum in amsaka mene Ma'ahum ghauran.
In asbaha.
A ina amsaka menene in maka tabara ya maganar ruwa?
Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada.
Na? Ina son ayan kawai. A suratul Mulk. Wa ba ya karanta tabara cikin ku? In asba ma'akum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in.
In amsaka ke wancan.
A amsaka rizqan ne wancan. In amsaka rizqan ne. Asbaha ma'akum ghauran. Wannan yana dilala ne ruwa babu wanda ya kawo shi sai Allah. Ko duk za ku mutu, in bai tashi kawowa ba za ku samu ba. Duk hikimanku ba ku iya saukar da ɗigo ɗaya na ruwa ba. Saboda haka wannan mahallin ba mahallin girman kai ba ne. Zuwa a roƙi ruwa yana dilala ne zahira akan sai kun kaskantar da kanku sannan ku samu, domin abu ne wanda ya fi ƙarfinku. Shi kuma Allah, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, wa man tajabbara aw takabbara wada'ahu Allah. To shi yasa manzo Allah yake zuwa. An bayyana ma manzo Allah baya yin sallan istisqa'i akan shimfiɗa, baya yi akan tayis, don ba su ma duka kafin nan a cikin yashi yake yi. Zai zo ya nuna Allah kaskanci, amma shi fa in yayi ba a tashi sai an yi ruwa, sai an yi ruwa. Ran nan za a hau, ran nan za a yi. Mutanen ƙauye suka zo suka ce, ya Rasulallah, dabbobinmu yunwa, ‘ya'yansu in sun zo tatsan abin nan shan nono ba sa samu. Mace yunwa ya kai ta ga jaririnta zai zo ya tsotsa jini ya fita. Gonakinmu sun mutu, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Sai manzo Allah ya ce, kun gane ba ku da wanda zai iya kawo muku ruwa sai Allah. To wannan kawai saukar da kuka yi zai ba ku ruwa. Sai manzo Allah ya tashi ya hau mimbarinsa ya huɗu ba. Sai ya ce, Allah ka shayar da garuruwa, ka shayar da bayi, ka shayar da daji, ka fitar da tsirrai, ka fitar da ciyawa a bayan ƙasa. Allah ka raya garuruwan da suka mace. Manzo Allah yana haka sai aka ga gajimare ɗan ƙarami ya bayyana ta yamma da masallaci nan inda aka Masjidu Ghamama. Ai kun san Masjidu Ghamama, shi ba canza mai fenti sosai ba ma har yanzu. Masjidu Ghamama yana nan yamma da masallacinsa haka. Sai ga gajimare ya bayyana ɗan ƙarami haka, kankace kobo hadiri ya tashi, aka dinga buga ruwa. Yana sauka mimbari sai yana murmushi, ya ce kun roƙi Allah, Allah ya amsa. Mun roƙi Allah, Allah haka ne. Wannan shine raja'in mu ga Allah, saboda mu bayinsa ne, mun roƙe shi kuma ya amsa mana. Aka yi ta ruwa, sai aka dinga ruwa yap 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 yap. Ashe a ƙauyuka an ta buga shi da ƙarfi, ya je kuma ɗan sauran guntun ma ya kwashe kaf, gadoji suka tsinke. Mutanen ƙauye suka zo suka ce, ya Rasulullahi, gadoji mu sun yanke, gonaki ruwa ya janye, ya Rasulullahi ka roƙa mana Allah ya ɗauke mana. Sai manzo Allah yana murmushi, ya ce na'am, haka bayin Allah suke, idan wahala ta same su, su gudu su koma kan Allah. Idan ko abun ya musu yawa, su roƙi Allah ya rage musu. Kaga mu ba mu taɓa ganin an je roƙon Allah ya janye ruwa ba. Ko kun san lalacewa ta kai mu ga akwai wasu garuruwa yanzu a nan ƙasar su har suna tutiyar cewa su ba su taɓa fita roƙon ruwa ba? Haka suke faɗa. Su ba su taɓa zuwa, laifi ne wato. Ko? Ah, to in ba laifi ba ne na mai bayyanawa? Ai mun ba taɓa zuwa roƙon ruwa ba. Kuma mataki mataki ne abun, injiwa. Injiwaye ne, mataki mataki ne. Sai a haɗu a yi istighfari, a yi salati. Wa ya gaya muku? Ku je filin da za ku roƙi ruwa ku istighfari. Lalle gaskiya ne, manzo Allah ya kwaɗaitar wajen a yi istighfari wajen roƙon ruwa. Kuma shi abin da yake ba wa mutane su yi kenan lokacin da yake istisqai, yana cewa ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah. Me yake umurni kenan? Ai me kenan? Istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasana. In kuna son rayuwa mai daɗi, ku tuba ga Allah, ku nemi gafaransa, zai ba ku rayuwa mai daɗi. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla fa in tawallaw, haka zai ce, in kuma kuka ce ba za ku yi ba, to ina ji muku tsoro. Wannan ce wannan dan uwa na annabi wani haka ya ce. Ga Nuhu ya ce qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran, da me ya fara? Yursilis sama alaikum midraran. Istighfari gaskiya ne, amma ku zauna a masallacin anguwanku bayan sallah misali, A ce to jama'a istighfari saboda roƙi ruwa. Wannan kam ya kamata ku je masallaci ko ku fita bayan gari ku yi shi, ya fi kyau. Kun fahimta? Na'am, ya fi kyau. Ku je ku gwada wa Allah, ku ɗauki yaranku da tsummakara za ku tafi. Manzo Allah kuma yana juya alkebba gefen hagu yana dawowa gefen dama, kuma bai taɓa zuwa da riga ta alfahari ba, bai taɓa sa turare ba a wajen roƙon ruwa. Yana zuwa roƙon don turare babin alfahari ne. Me yasa aka hana shi haramin aikin hajji? Na'am, ba hana shi aka yi ba. Yana daga cikin manya-manyan rukunin da suke bata aikin hajji shine turare. Saboda haka a lokacin idi ba ce haramun ba ne a sa, amma annabi baya yi sadda yake zuwa. Kai kuma ya kamata ka gwada mai ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kake yi don ka samu rahmar Allah madaukakin sarki. Dan Allah jama'a, in mun fita ba mu samu ba, laifi muka yi wa Allah? Gobe mun koma mun ƙara laifi? Na'am, ne yasa ba ma yi? Nan ƙasar ba ƙasar da za a roƙi Allah ruwa ba ne. Abin da ya sa su da ba sa noma. To ƙaddara ba ka yin noma amma kana saya ai. To gonakin sun lalacewa, zai kawo kasuwa ka saya? Na ji kana da kuɗi za ka saya. To hannun wa? Shi ma bai yi noma ba, shi ma ya zo nema, ya zo da buhunsa kasuwa, ka zo da mota, kuma babu abin sayan. Abun da yake tada hauhawan farashin abu, masu nema in sun fi abu yawa, labudda ya tsada. In kaga an je ka an kai kaya kasuwa ba wanda ya kula, to duk burin da ka zo sauke shi za ka yi don ka samu biyan buƙata. Yawansa ne. Saboda haka jama'a mu roƙi Allah ya ruwa, Allah ka kawo mana ruwa. Kuma tawassuli da aikin alkhairi, mutum ya roƙi ruwa ya biya duk wani buƙata. Wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan mimbarin sa yana cewa Allahumma asqil bilada wal ibada, yana yi wannan Allahumma asqil bilada wal bilada, in an yi ba abun da bai yi ba. To saboda haka in mun haɗu nan muka yi aikin alkhairi, muka ce Allah muna tawassuli da wannan zaman ka ba mu ruwa, wannan kuma ya shiga cikin babin neman biyan buƙata ne. Sannan kuma yanzu buƙatar mu ne mu samu ruwa ko ba buƙatar mu ba ne? Allah muna tawassuli da wannan zaman, Allah ka sa cikin karɓaɓɓe. Ya Allah ka ba mu ruwa wanda zai amfane mu. Allah ka gyara wa'annan abubuwan da suka ke neman bashi, wanda ya bashi ke Allah ka mai mana gurbinsa da alkhairi. Don wasu lallai tabbas wasu abubuwan sun lalace ba za su gyaru ba. Duk abun da ya lalace Allah ka mai mana gurbinsa da abun da ya fi shi. Wanda bai lalace ba Allah ka sa albarka cikinsa. Allah ka ba mu ruwa. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah gafarta mana zunubanmu. Ya rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.